Waye tsammanin birnin Yamai na iya shirya irin wannan haɗuwa ta ƙasa da ƙasa don yin Allah wadai da aƙidar mulkin mallaka? Wa ya taɓa tunani ko a mafarki shugabanninmu za su jagoranci ko su halarci taron yaƙi da manufofin 'yan mulkin mallaka? Gashi nan abin ya yiwu a dalilin zuwan Janar Tchiani da abokansa na CNSP kan karagar mulki.
Cela a été possible qu'avec l'arrivée au pouvoir du général de brigade Abdourahamane Tiani et ses frères d'armes du CNSP.
Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da na jam'iyyun siyasa da jami'an fafutuka masu yaƙi da aƙidar mulkin mallaka daga ƙasashen Afirka, Asiya da na kudancin Amurka ne ke halartar wannan taro da ke hangen haɗa kan al'ummomin yankin AES tare da ba su goyon baya a gwagwarmayar da ƙasashen suka ƙaddamar da zumar ƙwatar da cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka.
Qui aurait pu imaginer que Niamey serait en mesure d'organiser une conférence internationale pour dénoncer l'impérialisme?
Shugaban jam'iyyar 'yancin Afirka Abdurrahman Umaru na cewa, waye tsammanin birnin Yamai na iya shirya irin wannan haɗuwa ta ƙasa da ƙasa don yin Allah wadai da aƙidar mulkin mallaka? Wa ya taɓa tunani ko a mafarki shugabanninmu za su jagoranci ko su halarci taron yaƙi da manufofin 'yan mulkin mallaka? Gashi nan abin ya yiwu a dalilin zuwan Janar Tchiani da abokansa na CNSP kan karagar mulki.
Cela a été possible qu'avec l'arrivée au pouvoir du général de brigade Abdourahamane Tiani et ses frères d'armes du CNSP.
Taron na da manufar farfaɗo da yunkurin daɗaɗɗen gurin nan na dunkulewar nahiyar Afirka, amma a ƙarƙashin turbar cikakken 'yancin kai. Fitaccen ɗan siyasa Mamman Sani Adamu shine shugaban kwamitin tsare-tsare.
Afirka ta fara tashi tsaye nan ta kare kanta, kuma hanyar da waɗannan ƙasashen uku suka ɗauka ita ce hanya mafi dacewa in ana son a cimma buƙata na ganin Afirka ta ɗumke, amma bisa tafarki na 'yanci.
Shugaban sakatariyar jam'iyyar Pan-Africanism Today Jones na wakiltar Afirka ta Kudu a wannan haɗuwa.
On the 15th of November, we commemorated with revulsion.
Ya ce a ranar 15 ga watan nan na Nuwamba mun yi biki cikin yanayin ɓacin rai don tunawa da zagayowar ranar cika shekaru 114 da ƙasashen mulkin mallaka suka haɗu a Turai da kuma taron Berlin na 1994 a ci gaba da karkasa arzikin Afirka da al'ummominta domin kansu. Yau shekaru 114 bayan haka mun haɗu a nan Yamai domin haɗa kai da Mali, Burkina Faso da Niger.
With the people of Mali, Burkina Faso, and of course Niger.
Taron, wanda ke kammala a wannan Alhamis 21 ga watan Nuwamba, zai fitar da sanarwar da aka ayyana a matsayin sanarwar zaman birnin Yamai.
Irin yadda aka yi saba gani da ƙasashen yamma ba su bari wato ƙasashen da suke son su samu 'yanci. Duk wani sabon salo dai na kawo zagon ƙasa ga irin yunkurin da ake yi, ya ya kamata a fuskance shi, ya ya kamata a fahimci abubuwan nan.
Wannan yunkuri na lalubo hanyoyin ceto Afirka daga kangin mulkin mallaka na wakana a wani lokacin da rikicin siyasa ya kunno kai a Mali, inda saɓanin ra'ayi tsakanin sojojin da ke mulki da Firaminista Choguel Maïga ya yi sanadin tsige shi daga mukaminsa, tare da rusa majalisar ministocinsa. Tuni aka maye gurbinsa da tsohon ministan ci gaban karkara Kanal Abdoulaye Maïga. Tsohon firaministan na zargin Janar Assimi Goita da mukarrabansa da yin gaban kansu wajen jan ragamar mulki a wani lokacin da ya kamata su shirya zaɓen demokuraɗiyya kamar yadda aka yi alkawali a shekarar 2022. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.